Ga takaitattun labarai daga Eagle 24 TV and Radio. Ƙungiyar Bunƙasa Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS) ta bayyana cewa ta cire wa Nijar, Mali da Burkina Faso takunkumi ne saboda a samu dunƙulewar haɗin kai da wanzar da tsaro a yankin. Shugaban ECOWAS Umar Touray ne ya bayyana haka bayan ganawar da shugabannin ƙasashen ECOWAS suka yi a Abuja. Ya ce ECOWAS ta dubi yanayin da ake ciki tare kuma da duba da gabatowar watan azumi, sai kuma yadda takunkumin ya jefa mutane da yawa cikin mawuyacin hali. Tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar zai fice daga jam'iyyar PDP. Wata babban kotu a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarnin kamo mawaƙi Isa Ado Gwanja. Kotun ta kuma haramta wa mawaƙin yin waƙa har zuwa lokacin da 'yan sanda za su kammala bincike a kansa. Wannan dai na zuwa ne bayan da majalisar malamai ta jihar Kano ta maka Ado Gwanja a kotu kan amfani da kalaman da ba su dace ba a waƙoƙinsa. Daga ƙasashen ƙetare, wani jami'in sojin Amurka da ya bankawa kansa wuta domin nuna adawa da yaƙin Isra'ila ke yi a Gaza ya rasa ransa, kamar yadda ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta sanar a hukumance. Jami'in sojin saman na Amurka sanye da kaki ya cinna wa kansa wuta a harabar ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin Washington da misalin ƙarfe 6 na yamma agogon GMT, wato ƙarfe 1 na rana kenan agogon Washington. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Facebook Eagle TV Radio, TikTok Eagle 24 TV NG, WhatsApp 09012549326, Twitter Eagle 24 TV. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle 24 TV and Radio, sai wanda ya tace labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai ni Aisha Abdulmumin da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 TV a Radio, garkuwar al'umma.